Kashi abinda dai ake gudu wato a jamhuriyar Nijar wato ya tabbata. Za a iya cewa dai tuni sojoji suka hamɓarar da gwamnatin wato shugaba Muhammad Bazoum, kuma wasu abubuwa na ci gaba da fitowa wato na ɓoye, ko kuma ce wato wasu al'amura na sake bayyana wanda wato ake tunanin wato kamar su ne, ko kuma a har yanzu dai mutane na ganin cewa wannan juyin mulki, kamar yadda kuke gani al'ummomi da ƙasar ta Nijar da dama dai sun fara nuna adawarsu da wannan yunƙurin ko kuma da kifar da gwamnatin ta Bazoum. A jiya dai ne za a iya cewa sojojin suka sanar da cewa sun ƙwace iko da ƙasar ta Nijar, kuma fadar ta gwamnatin Nijar ɗin su suke riƙe da ita. A yanzu za mu tattauna dangane da abubuwan da suka faru a lokacin da ake yunƙuri ko kuma kifar da waccan gwamnati ta Muhammadu Bazoum. A cikin wannan ɗan takaitaccen bidiyo za mu baku wato bayani. Ku biyo mu a cikin bidiyon tun farko har ƙarshe idan kuka fara ziyartar mu. Kada ku manta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin dai samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su dinga zuwa a gare ku cikin sauƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da warhaka, sannu mu sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Ana ci gaba da alhini da kuma ɗarɗar a jamhuriyar Nijar duba da abubuwan da suka biyo bayan wato kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a jiya, wanda za a iya cewa wannan wani sabon al'amari ne a ƙasar ta Nijar wanda kuma bai yi wa al'umma da dama daɗi ba. Sai dai kuma a gefe ɗaya wasu na ganin cewa a kamar haka ne, har ma wani soja ya fito yana neman wato goyon bayan sauran sojoji akan cewa su dafa ma shi wannan soji da ya jagoranci wato juyin mulki. Wannan dai soji da kuke gani shine wanda ya jagoranci wato kifar da gwamnatin ta Muhammadu Bazoum, kuma shine wanda yanzu haka yake zaman kamar shugaban ƙasa kenan. Amma a tsarin soji duk wanda wato ya kifar da gwamnati ko kuma ya jagoranci kifarwar, wato in dai aka yi nasara na wannan ku da aka yi, ma'ana to zai kasance shine president ɗin. To yanzu haka dai abin da ke faruwa kenan a jamhuriyar ta Nijar. Wannan wato a Muhammadu Usmani wato ya kasance yanzu dai shine wato jagoran sojojin da ya jagoranci wancan kifar da wato gwamnatin ta Bazoum, kuma yanzu haka shine. Sun dai kame wato gidan talabijin ɗin ƙasa na wato ta gwamnatin ta ƙasar Nijar, wanda daman shine ba su kai gare shi ba tun a wancan lokaci da ake ta cewa suna tsare da Bazoum ɗin. Kuma yanzu ta tabbata dai cewa Bazoum ɗin ya ba da kai bori, ya hau wato ya sa hannu wato cewa ya yi resigning ko kuma kamar yadda suka buƙata. Duk da dai ana ganin wancan hannu ana yin shi ne a bisa tilastawa wato mutumin da ake tsare da shi, wato shugaban ƙasa. In dai ba ku manta ba, ƙasashen Afirka da dama sun sha fuskantar irin wannan matsala, wadda har yanzu haka maganar da ake yi akwai ƙasashe da dama wanda suke fama da irin wannan juyin mulki da kifar da gwamnatin. Sai dai na Nijar ɗin ne ya fi ɗaukar hankulin duniya, duba da yadda ana ganin ita Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen da wato suke tasowa kuma wato ba su da wata damuwa irin rikice-rikice, in dai ba irin wajejen su wato Difa ba da Nijar ɗin take da 'yan damuwa da wasu masu tada ƙayar baya. Amma Nijar ba ta da wata matsala, sai dai kuma gashi kwatsam aka wayi gari da irin wannan juyin mulki. A bayanin da dai wato sojan nan yake yi shine wato a dafa ma shi wanda ya jawo wato wannan juyin mulki, ganin cewa wato ana amfani wato Faransa ce ke juya Nijar ɗin da dai sauransu. Suna ganin cewa kamar mulkin na Bazoum ya tauye musu wasu abubuwa, inda suka ba da hujjarsu da cewa wato akwai matsala ta rashin tsaro da kuma karyewar tattalin arzikin wato ƙasar ta Nijar. Wannan dai su ne abubuwan da suka faru kuma ya kawo dalilin yin wancan juyin mulki. Za mu tattauna insha Allahu a bidiyon mu na gaba domin a nuno wato wasu hanyoyi da aka wato ke kawo a irin wannan juyin mulki da kuma irin wato halin da ƙasa ke shiga idan aka samu irin wannan matsala ta juyin mulki. Ku kasance da wannan tasha ta mai albarka, wato ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa.